الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دهاها. أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga hayyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikonsa da ganin damarsa ya ƙadarci rayukanmu zuwa wannan rana ta Laraba, wadda aka aje zama na 'yan agaji da kuma wa'azi da kuma salati ga hayyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yake Malamai sun gabace ni sun yi wa'azuzzuka daban-daban. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko ga abin da suka karantar da mu. Sannan kuma ni matsayina na ƙaramin almajiri ni biyo a bayansu. Duka dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu kyawawa, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu abin da zai yi magana a kansa shine wani abu da malamai suka ce ma makamniyar biyayya, abinda wannan ɗabi'a ce wadda annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko tun daga na farko har na ƙarshen su, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya da irin waɗannan mutanen masu makamniyar biyayya. Ko malamai suka ce wannan shubha ce wadda take babba ga wanda ba ya san ya karɓi gaskiya ya yi aiki da ita. Duk lokacin da aka zo aka yi masa wa'azi, abu na farko da zai kallo, shi mai wa'azin wane ne? Sai kalli cewa shi mai wa'azin wane ne, daga ina ya fito, daga wane gari yake, ɗan gidan wane. Diya da ka jayo ayoyin Ƙur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba zai karɓe su shi aiki da su ba. Sai ya ɗauki ba ɗan ƙungiyarmu ba ne ya faɗi, ko ba ɗan ɗariƙanmu ba ne, ko ba nau'inmu guda ba, ko ƙabilarsa daban. Wannan al'amari ne wanda annabawa sun yi fama da irin waɗannan mutanen masu irin waɗannan halin. Duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Alƙur'ani, za su yi tsaye su ce, a'a, mu muna kan akan abin da muka iske iyayenmu da kakinnan mu suke akan shi. Kenan duk yadda aka kawo musu ayoyin Alƙur'ani ko aka kawo musu hadisai, to ba za su karɓa su yi aiki da su ba. Wannan matsala ce wadda aka gade ta manya-manyan kafirai da kuma waɗanda suke masu faɗa da gaskiya suka yi amfani da wannan damar. Muhammad ibn Abdul Wahab ya faɗa a cikin littafinsa Masailul Jahiliya, ya ce wannan ƙa'ida ce wadda take babba, wadda ƙa'ida ce wadda take babba shine taqalidul a'ma. Mutum ya ce shi yana kan abin da ya iske gidansu ana yi, ko abin da ya gani a garinsu, ko abin da ya gada. Wannan ƙa'ida ce wadda take babba wadda mutane suke yin ta. Ƙa'ida ce wadda take babba wadda aka same ta manyan-manyan kafirai suna yin ta tun daga na farkon su har na ƙarshen su. Duk lokacin da aka aiko musu annabawa suka yi musu wa'azi, sai su ce a'a, mu muna kan akan abin da uwayenmu suke akan shi. Haka ma Sheikh Abdullahi Fauzan a cikin littafinsa Al-Irshad ila Sahihil I'tiqad ya ce wannan shubha ce wadda take babba wadda kafirai suke a kanta da waɗanda suke masu ƙin gaskiya. Duk lokacin da aka yi musu wa'azi, to wa'azin ba zai sa su canza ba. Sai ya ce a'a, shi yana kan akan abin da uwayensa suke a kansa. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Zukhruf, Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi
وكذلك ما أرسلنا في قرية إلا مترفوها.
Wa kadhalika ma arsalna Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana.
إنا وجدنا آباءنا على أمة
Ala ummatin wa inna ala asarihim.
إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kadhalika, haka al'amari yake, Ma arsalna min qablika, ba mu taɓa aiko wani annabi ba a gabanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ƙaryatin, a cikin wata alƙarya, min nadhirin, wani mai gargaɗi da zai tashi shi musu wa'azi, illa qala mutrafuha, sai waɗanda suke manya-manya daga cikin alƙaryun, waɗanda suke masu kuɗi, waɗanda suke masu mulki, waɗanda suke malamai ga yadda aka sani, sai sun ce inna wajadana aba'ana ala ummatin, mun samu uwayenmu akan hanya, akan hanyar da muka iske su akai, akan wata hanya mun same su akan hanya wadda mu ba mu kauce mu wannan hanya din. Kaga kenan sun yi amfani da cewa su abinda uwayensu suke a kai, duk yadda hujja ta zo, duk yadda dalili ya zo, bai kau da su daga abinda uwayensu suke a kansa. Za su ce inna wajadana aba ana ala ummatin, mun samu uwayenmu akan wannan hanya, akan hanya, wa inna ala asarihim muqtaduna, mu kuma akan hanyar su masu koyi ne. Sun yi hujja da abin da uwayensu suke a kai na rashin karɓar gaskiya, na rashin karɓar gaskiya. Kuma wannan hali ne hatta wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗabi'a tana cikin zukatan waɗanda suke ba su son su karɓi gaskiya. Ko yaushe aka yi musu wa'azi, inda ma za ka gane shin wa'azin da ka yi ba a karɓe shi ba, sai ka ji an ce shin wani na, shin ba ɗan izala na ba? Yanzu maganar da aka yi na cewa shin ba ɗan izala ba ne ya nuna duk abin da ka kawo na dalili an yi watsi da shi. Duk abin da ka kawo da ayoyin da ka ja da hadisan da ka ja ba su ake dibi ba, a'a kai ake dibi, sai a ce ai ɗan izala ne. Wannan magana da aka yi, ko da shi wanda ya wannan magana ya hito ƙarara ya ce, ko da bai hito ƙarara ba ya ce ƙarya ne ga abin da ka faɗa, to maganarsa ta tabbatar da haka. Haka nan ma Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratul Luqman, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله
Bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana.
قالوا بل نتبع ما وجدنا آباءنا.
Wala awalau kana shaytanu yad'uhum awalau kana shaytanu yad'uhum.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abinda Allah subhanahu wata'ala ya sabkar na littafinsa da kuma abinda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da annabawansa ko annabinsa ya zo yi muku wa'azi, wanda ya zo yi muku wa'azi, qalu za su ce bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu kan ba za mu bi abinda Allah subhanahu wata'ala ya umarni ba, a'a za mu bi abinda muka iske uwayenmu suke a kansa. Kaga wannan ita ma ɗabi'a ce, sai su ce suna kan abin da suka samu uwayensu ma'aifin nan su suke a kansa. Allah ya ce awalau kana shaiɗanun, ko da shaiɗan ya kasance ya da'uhum ila azabis sa'ir, yana kiran uwayen naku su kasance ‘yan wuta zuwa ga azaba, zuwa ga wuta ta sa'ir. Ko da su ma'aifin nan naku ba kan gaskiya suke ba, ko da suna kan ɓata, za ku yadda ku bi su akan wannan hali? Ko da shaiɗan zai kira su zuwa ga azabar sa'ir. Kaga kenan mutum ya yi hujja na dalilin cewa shi yana kan abin da uwayensa suke a kai, ko da uwayen nashi ba su saman gaskiya, wannan ba daidai ba ne. Da Allah subhanahu wata'ala yana da buƙatar kowa ya bi abin da ya iske gidansa ana yi, da bai aiko annabawa ba, da bai aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka abin da ake so ga kowane mutum musulmi ya tsaya ya kalli dalilai da hujjojin da ake kafa masa, waɗanda ake karantawa da Ƙur'ani, ya bi dalilan, ya bi hujjojin. In bayan mutum ya mutu, kowanne daga cikinmu idan mutum ya mutu sai an tambaye shi a cikin kabarinsa, wa aka aiko ma? Kana cewa babanka, ka samu matsala.
Matuƙar mutum bai ba da amsa ba, ya ce annabi aka aiko a cikin kabari, da mutum ya kuskure ma amsar da mala'iku suke jiran ya bayar, ya faɗi sunan wani ko sunan baban shi ko sunan malamin shi ko sunan shehinsa ko sunan wani waliye, to ka samu matsala. Abinda ake so, mala'ikun suna tambaya ka ce Muhammad kuke nihi? Sai su ce eh. Sai ce ya zo muna da dalilai da hujjoji, mun yi imani da shi ko mun bi shi. To in aka samu ka kawo sunan wani, ka samu matsala. Duk sunan wanda mutum ya kawo a cikin kabari lokacin da mala'iku za su yi masa tambaya, duk wanda ya kawo sunansa in ba sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne, da wannan wurin ya samu matsala, kuma zai haɗu da matsalar da ba ta da magani. Shine daga nan sai wutar jahannama. Da haka duk wanda za ka bi shi, to ka tsaya ka yi kallon dalilin da yake kawowa. Abin da ya faɗa ƙur'ani ne, hadisi ne, sai ka bi shi. Allah subhanahu wata'ala ya raddi ga waɗannan mutanen da suke cewa suna bin abin da uwayensu suke a kai. Allah ya ce, ƙala awalau ji'tukum bi ahada mimma wajadtum alaihi aba'akum. Allah ya ce ka ce musu, awalau ji'tukum, ko da an zo muku bi ahada da abin da ya fi shiriya, mimma wajadtum alaihi aba'akum, abin da aka zo muku da shi na shiriya ya fi abin da kuka iske ubannanku suke a kansa. Ko da an zo muku da wannan hujjojin da waɗannan dalilan, ba za ku bar abin da uwayenku suke a kansa ku koma ku bi abin da yake hujja ne. Allah ya ce ko da su an zo muku da abin da ya fi dalilai, ya fi zama hujja ga abin da uwayenku suke a kai. Qalu inna ma ursiltum, za su ce bihi, qalu za su ce inna bima ursiltum bihi kafirun. Abin da za su ba da amsa, za su ce a'a, mu dai akan abin da su manzannin suka zo mana da shi mun kafirce masa. Kenan ba hujja suke nema ba. Ga shi wanda duk yake neman hujja ko yake neman dalili, to duk wanda ya karanta masa dalili zai amshe shi ya karɓe shi. Aka ce hikima kamar ɓatattar dabba ce ta mumini, duk inda ya same ta zai karɓe ta. Amma wanda yake shi ba gaskiya yake so ba, abin da yake dibi wane ne mai maganar, shi mai wa'azin wani na, abin da yake ƙoƙarin ya bi kenan. Malamai suka ce ko kuma idan ya kasance su ma'aihin nan suna kan shirya, ba laifi ba ne ka bi ma'aifin nan naka. Babanka in ya bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kire ka ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba laifi ba ne ka bi sa. Kamar da Annabi Yusuf ya ce, kamar da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi magana, ya ce yana kan akan abin da uwayensa suke a kansa. Wattaba'u millati aba'i Ibrahima. Annabi Yusuf ya ce yana kan hanyar ma'aifin nansa. Kun ga kenan ba laifi ba ne in ma'aifin nan suna kan shari'a, suna kan hanya wadda take madaidaiciya. Shi ma uban ko yana kan shari'a ba zai kire ka ba na cewa ka bi shi, a'a, zai ce ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ce ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu wattaba'ahum zurriyatuhum bi iman.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Kullu imri'in bima kasaba rahina. A gani Allah subhanahu wataala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'ahum zurriyatuhum bi imanin, kuma zurriyarsu suka biyo su da imani. Kenan lokacin da mutum ya yi imani, to aiki ne a kansa ya kirai ‘ya'yansa, ya kirai matansa da ‘ya'yansa su masu su kasance akan imani. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, Zuriyarsu suka biyo su da imani, alhaqana bihim zurriyatihim. A ranar alkiyama Allah ya ce za mu haɗa su da zuriyarsu. Kai kayi aiki, a wajen aiki sai Allah subhanahu wataala ɗaukaka darajarka a cikin aljanna, kana hawa na kaza. Shi kuma ɗan ɗanka a wajen aikin ya yi sako-sako, ya samu tawaya ta wasu ɓangaren, amma shi ma ya shiga aljanna, shi ma yana daraja ta kaza. To sai Allah subhanahu wataala zai sa a haɗa su, a ɗauko iyalin naka a haɗa su tare da kai, saboda ka dinga ganin su suna ɗebe ma kewa har a cikin aljanna kuna zamna a wuri ɗaya. Allah ya ce ma alatna min amalhim min shay'in, za mu yi wannan ne, za mu yi musu wannan baiwa ne ba tare da mun rage daga cikin aikin kowa daga cikin su ba. Falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, rahama ce daga gare shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Rahama ce daga Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a haɗa ka da zuriyarka a cikin aljanna a wuri ɗaya. Kenan kuma wannan ƙalubale ne a kanmu, kame da malaman da suka gabace ni suka yi magana, suka ja hankalinmu na cewa mu yi ƙoƙari kame da kake bin sunnan nan, to a samu matarka tana bin sunna, ‘ya'yanka suna bin sunna, duk wani da yake ƙarƙashinka da wanda yake sama da kai ya kasance yana bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ba kai musu gata ba, ka kawo musu abinci su ci, ka kawo musu abin sha su sha, ka yi musu sutura, kuma ka ƙyale su haka gasa gaga su tafi a ɓace. Bai da za a yi ka zo a ranar alƙiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shiga aljanna kawai ba tare da an bincike ka 'ya'yanka ba da kuma matanka. Saboda wannan kiwo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Dukkaninmu ba wanda zai shige aljanna sai ya ba da wannan amsoshin kiwon da aka bashi. ‘Ya'yanka amana ce, matanka amana ce. Tun a wajen ɗaurin aure in malamai suka zo aka yi huɗu ba za a ce za a yi muku nasiha a wajen ɗaurin aure, sai a ce da cinta da shanta da kula da addininta da kazanta da kazanta sun tashi daga kan ma'aifin nan ta sun koma kan, sai a ce ka ɗauka mai ko ka ɗauka in shi ya zo da kansa. Amma sai kaga wannan abun duka bayan an yi auren mun yi watsi da su. Ba taɓa jin mace ta kai ƙarar mijinta dan bai koya mata addini ba, amma ana kai kana jin ana kawo ƙararraki a wuraren masu hukunci, ya hana ta ci, ya hana ta sha, ba wurin kwanciya. Amma matsalar addini ya kai ta ce ita ba za ta iya zama da shi ba dan bai sallah ko dan bai kaza, san wannan ba a damu da shi ba. Ko kuma muka ga mutum ya kai ƙaran matarsa a wajen iyayenta ba ta sallah ko ba ta kaza, na wasu abubuwa na addini bai damu ba, abin da yake so haƙƙinsa, in dai ta bashi nashi haƙƙe to shi kenan, shi gani kai ba matsala. To akwai matsala, saboda in baka kula da wannan kiwon ba to Allah subhanahu wata'ala za ka yi bayani a gabansa. Matuƙar aka samu kayaudar wannan amana ta kiwon da aka baka, ba za ka kai labari ba a gaban Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda muka ji, wannan shine ɗabi'a da kuma hali na wanda yake bai son gaskiya. Ya yi tsaye ya ce shi yana kan akan abin da uwayensa suke a kai, ko malamansa ko shehinnansa ko abin da ya kama da su. Annabi Nuhu shine farkon manzo daga cikin annabawa. Annabi Adam shine farkon annabi, amma ba shine farkon manzo ba. Manzo na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam, wanda aka je ya gwagwarmaya da mutanensa yana kiransu su kaɗaita Allah, sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Shekarunsa na wa'azi, an ce Annabi Nuhu ya shekara 1050, shekarunsa na wa'azi 950. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da Annabi Nuhu ya ce mutanensa, ya ku mutane na, ku bautata ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Ya kira su su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Bayan ya kafa musu hujjoji da dalilai, sai suka ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Suka ce kai, wannan abin da ka zo mu da shi ba mu ji shi ba ga ubannanmu na farko.
Uwayenmu na farko, ubannanmu, ma'aifinmu, ba mu ji wannan gare su ba. A ce kawai duk abin bauta kowanne a yi watsi da shi, a koma a bautata ma Allah shi kaɗai. Suka ce ba mu ji wannan ba daga cikin ubannansu na farko. Wannan mutanen Annabi Nuhu sun yaƙe sa, sun ƙi karɓar gaskiyar Annabi Nuhu, ba don komi ba, don kawo hujja da abin da uwayensu suke a kan shi, abin da uwayensu suke a kan shi kuma wanda yake ba na daidai ba. Haka ma annabin Allah Annabi Salih ya kira mutanensa su kaɗaita Allah, su bautata masa shi kaɗai. Mi suka ba da amsa? Suka ce a tanhana anna abudu ma ya abudu aba'una, kana hana mu mu bautata ma abin da uwayenmu suke bautata ma, abin da ubannanmu suke bautata ma. To ya kawo hujja da ma'aifin nan su ne dan yana ibada. Amma kowanne daga cikinmu ya san nan baban shi ya kakin nan sun rayu cikin rudu, sun rayu cikin bukka, suna sa tufafin saƙi. Sai ka ce a'a, kai kana kan abin da uwayenka suke a kai. Amma dai yana addini sai ka ce a'a, kai ba haka aka gada gidanku ba, ko ba haka aka gada garinku ba, ko ba haka tashi ka iske ana yi ba. Wannan hujja nan duniya kake bashe ta, amma baka isa ka tahi da ita a gaban Allah subhanahu wata'ala ba. Mutanen Annabi Salih sun ki karɓan gaskiya dalilin cewa suna kan abin da uwayensu suke a kansa. Haka nan ma an samu annabin Allah Annabi Ibrahim, wanda yake hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarnin ya bi hanyar Annabi Ibrahim. Amma lokacin da ya kire mutanensa na cewa su kaɗaita Allah shi kaɗai da ibada, me suka ce? Suka ce bal wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun. Mu mun samu uwayenmu suna aikata wani aiki ba irin wanda ka kira mu a kansa ba, suna bautata ma gumaka, suna tsafi, suna shirka. Amma kai yanzu ka zo ka kira mu ka ce mu bautata ma Allah shi kaɗai, ba haka muka samu uwayenmu suke a kansa ba. Haka ma Fir'auna ya faɗa ma Annabi Musa irin wannan magana ɗin. Har da Annabi Musa ya yi gwagwarmaya lokacin da Annabi Musa ya yi ma Fir'auna da jama'arsa wa'azi na su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, su bautata masa shi kaɗai. Me Fir'auna ya yi? Sai ya ce, fama balul qurunil ula. Ka ba mu labari, in kai kana kiran mu kaɗaita Allah, mu bautata masa shi kaɗai, to me labarin ƙarnunnukan da suka wuce na farko? Ai su ba a same su suna haka ba. Kenan wannan hanya ce wadda take shi wanda bai san gaskiya duk lokacin da aka kire shi ne ya bi Allah, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a'a, mu abin da muka iske malamanmu suke a kai, mu ba za mu kauce masa ba. Akwai wani wanda ya buɗe baki ya ce kai shi ko da uban shi wuta zai je, ya yarda ya bi uban shi zuwa wuta. To ai ubanka ba annabi ba ne ko? Ba aiko ka bi shi ba. Abin da yake daidai, in babanka ya bi annabi sai ka bi shi. In ya bi abin da yake Qur'ani ya karantar, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karantar, to sai ka bi shi. Amma in aka samu babanka ya kauce, to kai kauce dan kar ku shiga gaba ɗaya. Har yanzu akwai wata shubha. Mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ma sun faɗa ma Annabi Muhammad irin wannan magana. Lokacin da ya kira su su kaɗaita Allah, su ce la ilaha illallah. Lamma qala lahum qulu la ilaha illallah. Lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mutanensa ku ce la ilaha illallah, me suka ce? Suka ce ma sami'na bi hadha fi millatil akhirati in hadha illa ikhtilaq. Me suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su ce la ilaha illallah? Suka ce ba mu ji wannan ba, magana da kake faɗi ba mu ji ta ɓangaren waɗancan ba, irin su Abu Jahal da sauransu manya-manyan Waɗanda suka ƙi gaskiya suka ce a mu ba mu ji suna faɗi irin wannan ba, amma mu ka zo ka kira mu ka ce mu faɗi la ilaha illallah, mu kauce mu abin da uwayenmu da kakinnan mu suke a kai. Wannan kuma shi ya hana ma amminsa karɓan gaskiya, tunda lokacin da ya zo ciwon ajali ya kama shi, yana cikin magagin mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ce la ilaha illallah, wannan kalma in ka faɗe ta za ta zama hujja a gaban Allah. In ƴan abokanansa suka kalle suka ce ah, yanzu za ka ƙi addinin Abdul, za ka ƙi addinin ma'aifin nan, ka zo ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai har ya cika ya ce a shi na kan akan abin da ya iske uwayensa suke a kai. To suka ce ba mu ji wannan magana da kake faɗi mu ce la ilaha illallah ba mu same ta ba ga waɗanda ga wancan ɓangaren, ɓangaren kafirai, ɓangaren manya-manya da aka iske a cikin garin Makka. Suka ce in haza illa ikhtilaq, wannan ba komai kake faɗa ba, ba ce ƙarya ce kake faɗi, ƙira faɗi ne kake faɗinsa. Kaga suka ki karɓan gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sanadiyar cewa za su bi akan abin da uwayensu suke a kai. Daga cikin hujjojin da waɗanda suke ƙin gaskiya suke ƙin bin, waɗanda suke ƙin gaskiya ba su bin gaskiya suna kafa dalili da ita, wata shubha wadda suke ta sanadiyar haka mutane suke ƙin gaskiya, lura da masu yawa. Sai a ce ai shin a cikin gari kaza ƴan izalan masu nawa ne? Ba su wuce cikin yatsu ba. Wani garin ma an sha aika sai a ce su biyu na ko su uku ne. In an tashi sai a ce kai yanzu duk taron gara haka muna yi na zuwa maulidi da taron kaza, in ba gaskiya ba ne ai ba shi wa haka nan. Ba su san taron su bai kai taron waɗansu ba waɗanda suke kan ɓata irin ƴan ƙwallo da abin da ya kama da su. Waɗanda suke ƙin gaskiya suna lura da yawa. Ita ma wannan shubha ce wadda take masu ƙin gaskiya suna kafawa da ita. Sai a ce ai waɗancan ba su da yawa. Allah subhanahu wataala ya ja hankali ko ya yi magana a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce wa in tudi'u aksara man fil ardi yudillu.
وإن تطيعوا أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
In yattabi'una illa zanna.
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
wa in hum Allah subhanahu wataala ya ce wa in tudi'u aksara man fil ard. Wa in tudi aksara man fil ard. In ka bi mafi yawan waɗanda suke saman doron ƙasa, to za su ɓatar da kai daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ita gaskiya ba wai ana gane gaskiya ba ne da yawan mabiya ko da yawan mutanen da suka yi ɓangare kaza sai a ce su ne kan gaskiya. Su kuma waɗancan da suka yi ɓangare kaza sai a ce su ba kan gaskiya suke ba don ba su da yawa. Ita gaskiya ana gane ta ne da dalili. Ana gane gaskiya da dalili na ƙur'ani ko na sunna. Ba a lura da a ce su gaskiya ai ɓangare kaza su ne suka fi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a ranar alkiyama akwai annabin da zai zo shi kaɗai ne ma zai zo a ranar alkiyama, zai yi wa'azi ba wanda ya bi shi. Akwai wanda zai tashi mutum biyu suke biye da shi. Akwai wanda zai tashi mutum uku ne, wani za a samu shi kuma yana da mutane masu yawa. Kaga kenan baiwa ka yi hukunci ka ce ai ɓangaren masu yawa su ne da gaskiya, saboda ka san annabi, duk annabin da aka aiko a cikin al'umma mai gaskiya ne, ko shi ɗai ne. Shi yasa malamai suka ce ita gaskiya ba a gane ta da yawan mabiya. Gaskiya ana gane ta da matsayinta na gaskiya. Kuma in kana cikin gari ko kai ɗai ne, in dai kana kan akan abin da Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai ne jama'a.
Kai ne jama'a da yake mai nuna lokaci ya zo ya tsaye. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai da suka faru Allah subhanahu wataala ya fi muna gaba ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.